Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kasa cewa komi na yi har na tsawon wani lokaci. Ba abin da ke kai kawo a cikin kaina sai kalmar Saraki. To me ya haɗa ni da gidan sarauta kuma? Da har su ma suke shigar da ni cikin lamarin, suka shigar da kansu cikin lamarin rayuwata, ko in ce suke barazana da rayuwata kai tsaye. Mom, na kasa gane abin da ke faruwa. Na kasa tattara komi da komi wuri ɗaya. Da zarar na kamo bakin zaren wannan ɓangaren, sai ya kuɓuce min. Garin ƙoƙarin kamo wani, sai wancan na farkon ya kuɓuce min ba tare da na kama na biyun ba. Kin ga, don Allah Shuraima, ki ƙyale ni. Ba na son wannan yawan tambayoyin naki. Kar ki manta ni ma ina cikin irin yanayin da kike. Tashin hankali da ruɗin ƙwaƙwalwar da nake a ciki ya ninka naki sau dubu. Don haka ki bar ni in ji da abin da ya dame ni, ba sai kin ƙara min da naki ba. A'a, yin shirun ba shi ne maslaha ba. Kuma na san duk tarin tambayoyin da na yi miki kina da amsoshinsu. Yau fa kimanin kwana 3 kenan da Dad ya bar gidan nan. Har yau bai dawo ba. Tun bayan da ya shiga ɗakin Nadine neman wasu takardu bai gansu ba, ya fita. Ba shi ba alamarsa, bare kira ko saƙo, kuma sai a ce, ɗan dakata, me ma kika ce? Da gaske kin gan shi yana neman wasu takardu? Ai shi ya sa na ce ya kamata mu zauna mu fuskanci lamarin, ko za mu iya gano wani abun a ciki. Amma yanzu ina kike ganin Dad zai je? Kin ga shashashar yarinya? Madadin ki bani amsar tambayar da na yi maki, sai ki maido min da wata sabuwar tambayar? Allah ya baki haƙuri Mom, amma da kaina na gan shi bayan ya fita daga nan bedroom ɗin. Ya shiga sai neme-neme yake yi. Kuma yana ta sambatu, to a nan na ji abin da yake nema. Daga ƙarshe ya fita, shi ne fa har yau bai dawo ba. Kuma sai da na ko bari in ƙarasa magana ta ba ta yi ba, ta fita ɗakin da ɗan gudunta. Kusan a tare muka shiga cikin room ɗin, bincike haikan ta fara yi. Tun ina ƙoƙarin tambayar ta me take nema har na koma yunƙurin dakatar da ita. Surutai ta fara yi tana mai cewa, shi kenan, ƙaryarmu ta ƙare. Daga yau duk wani sirri da muka ɓoye yau ya riga da ya bayyana, ya fito fili. Wannan yaron me muka yi masa da ya zo ya aikata mana wannan ɗanyen aikin? Mom, don Allah ki bar waɗannan surutun, suna ƙara rikita ni da sanya ni cikin waswasi. Kasa ƙarasa zancen nawa ne ganin ƙaramar magana ne neman zama babba, domin Mom take neman sume min a hannu. Da ƙyar na tarairaye ta zuwa bedroom ɗinta, na kwantar da ita saman gado. Gami da fara mata nasihar kwantar da hankali. In ba haka ba wani ciwon ma na iya kama ki ba tare da an samu mafita a kan lamarin ba. Ƙarar wayata ne ya sake karaɗe kunnuwana a karo na ba adadi, wanda halin da nake ciki ya hana ni sauraron ta. Sai da aka sake kira sau biyu sannan na jawo ta ina mai sakin tsaki. Kana na fara yunƙurin ɗagawa. Sai dai ganin wanda ya kira ni ya sa nan take rauni ya sauka a kaina, har hawaye na rige-rigen sauka a saman fuskata. Cikin dasasshiyar murya na amsa masa sallamar da ya yi min. Me yake faruwa, Barista Shuraima? Na ji ki cikin tashin hankali da kuma ruɗani. Me yake faruwa da ke? Ya faɗa daga can ɓangaren cikin yanayin damuwa. Ban sani ba ni ma, amma ina da yaƙinin gab nake da haukacewa ko kuma ku tsinci gawata a yashi. Subhanallahi, duk me ya kawo wannan maganar? Ya tambaye ta cikin bayyanar tashin hankali da zancenta ya tsunduma shi. Nadine ya gudu. Dad ya ɓace. Mom na kwance tamkar zautacciya, sai sambatu take. Ni kaɗai na rage, kuma ni ma bana cikin hankalina, tuni na haukace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barista Shuraima, ta ya za ki riƙa irin wannan zancen? Ki ɗauki ƙaddarar da ta zo miki, ki bi komai a hankali, da sannu komai zai daidaita insha Allahu. Komai zai yi sauƙi, kina ji na? Eh, ina jin ka. To ki natsu ki saurare ni. Nasiha sosai ya mata wacce ta ratsa ko'ina na jikinta, sannan ya ɗaura da cewa, ki turo min address ɗinku. Zan yi ƙoƙarin gobe early in the morning in shigo. Duk da yanzu chamber ɗinmu ba members a cikinta sosai.
Barista Zulaihat ta tafi hutun maternity, sai kuma Barista Kabir ya samu damar tafiya ƙaro karatu, so kin ga ban fi saura mu huɗu ba, amma in Allah ya yarda zan shigo. Cikin sanyi ta amsa mishi, "Tom, Allah ya amince ya kawo ka lafiya. Yauwa, ko ke fa, yanzu turo min address, ina jiran ki." Da Tom ta amsa masa gami da kashe wayar ta tura masa. Kamar jira yake ta tura masa aka banko ƙofar bedroom ɗin aka shigo. Wasu ƙatti ne majiya ƙarfi su wajen biyar suka shigo, ko ta kan maganar da Shuraima take musu tare da tambayar me suka zo nema ba su yi ba, suka fara aiwatar da ƙudurin da suka zo da shi. Na farfasa duk wani abu da ke da amfani a gidan, gami da ƙwace wayoyin hannunsu, ATM, passport da visa ɗinsu. Hatta motocinsu da ke a wajen parking space sai da suka tafi da su. Kai, sai da suka ƙwace duk wani abu mai daraja sannan suka fita a gidan. Mom kuwa tuni ta ƙara rikicewa, jikina har wani zazzaɓi ne ke saukar min. Mom kuwa ƙara ruɗewa ta yi kuma ta kasa daina surutun da ke saman bakinta. Har faɗa take, "Wannan yaron an yi mutumin banza. Tun farko da ya san da wannan manufar ya shiga rayuwarmu, da tun da ya zo zan roƙe shi da ya sa bindiga cikin sauƙi ya ɗauki ranmu, ba tare da wahalar da mu ko ya sa mun fuskanci wata izaya ko azaba a nan gaba ba." Ire-iren waɗannan maganganun su ne zantuttukanta tamkar wacce take ƙoƙarin zarewa daga cikin hayyacinta. Shuraima kuwa rasa me ma ya kamata ta yi. Ƙwaƙwalwarta ta tsaya da aiki cak don ta rasa mene ne abin yi game da wannan rikita-rikitar. Shin ɓangaren Mom za ta koma ta lallashe ta, ko ɓarnar da aka yi za ta tsaya gyarawa, ko kuma tunanin mafita ya kamata ta yi? A can ɓangaren Barista Junaid kuwa, sai bayan la'asar sakaliya ya isa gida, jikinsa a matuƙar gajiye. Haka ya riske su Umma zaune a falo suna jajanta rashin dawowarsa da wuri. Wuri ya samu ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suka yi ma falon ƙawanya. Sannu da dawowa Nahid ya yi masa. Shi kuma ya yi wa Umma barka da gida. Bayan ta amsa take cewa da shi, "Lafiya na ga sai yanzu ka dawo har 5 o'clock na yamma?" "Na tsaya neman izinin yin wata tafiya ne mai mahimmanci wacce ta kama ni da gaggawa." Cikin kulawa da mai da hankali ta tambaye shi da cewa, "In ce dai lafiya?" A taƙaice ya ba su labarin abin da ke faruwa da Shuraima, wanda hankalinta ya tashi sai faman sallallami take. Gami da tambayar wannan wace irin rayuwa ce ake gudanarwa a wannan zamanin da son zuciya gami da kwaɗayi suka yi katutu a zuciyar al'umma. Daga gefe Nahid ya ƙare mata magana cikin kalar ban tausayi yana cewa, "Umma, in shirya mu tafi tare?" Da wani rikitaccen kallo kawai ta bi sa da shi ba tare da ta ce da shi komai ba. Hakan bai sa ya haƙura ba, ya ci gaba da ce mata, "Don Allah kar ki ce haka Umma, wajen 3 to 4 months nake ƙoƙarin cikawa a cikin gidan nan, kuma ba tare da na je ko'ina ba, kin ga kuwa ai na yi ƙoƙari. Beside ma kin ga na daɗe rabon da na ziyarci masarautar Doha. Nan da few days za ki ga mun dawo." "Ai abin da nake gudu kenan, zuwanka masarautar. Na san halinka, ka san kuma in har kai ba daidai ba yanzun nan za su sa sarkin bulala ya hukunta ka." "Kai, haba, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ta ya ma za a ce haka ta kasance, duk da dai yanzun ai na girma kuma na yi hankali, na shiryu. Kuma jiya ai ba yau ba, don haka ba zan yi wani abu wanda zai ɓata miki rai ba. Ni sai in sauka gidan Jadda Karima in yi zamana ba tare da na leƙa masarautar ba." To Jadda Karimar ba ta can, tana Abuja wajen Granny. Duba mominku da jiki ai. Oh ya Allah Umma, don Allah ki bar mu tafi. Wallahi na gaji da zama guri ɗaya. Zan kiyaye, ba zan yi wani abu mara kyau ba. Zan yi ƙoƙari in fara danne fushina. Bros, ka sa baki a maganar nan mana. Ya ƙare zancensa yana mai kallon saitin da Barista Junaid ke zaune. "A'a, ni ba ruwana, ba na shiga tsakanin uwa da ɗanta. Ku yi ku gama, ina kallon ku." Ya ba shi amsa cikin yanayin gajiya. Murmushin gefen baki Umma ta yi kana ta ce, "Na ga alamar so kuke ku haɗe min kai. To tun kafin a kai ga haka na amince, amma wallahi kar in ji kar in gani. Idan kuma aka samu akasin haka, ba kai ba har wanda ya ƙirƙiri tafiyar sai na ɓata masa rai. Don wallahi Doha zan taho a yi ta ta ƙare, kuma ka san halina, tsaf zan aikata." Murna suke ta yi kamar wasu ƙananun yara, don dama shi kanshi Junaid ɗin ba zai ji daɗin tafiyar ba abokin hira ba. Daga ƙarshe suka tashi suka nufi bedroom ɗin domin fara shirin tafiya, domin ta flight yake so su tafi.
Da gudu na ƙarasa inda yake tsaye na faɗa jikin shi ina mai ƙara ƙarfin kukana. Ya isa haka mana, ki bar kukan nan haka. Ba ga ni na zo ba? Insha Allah komai zai koma normal. Ya ce da ita bayan ya raba ta da jikinsa. Kasa ce masa komai na yi. Sai kaɗa masa kai kawai da na yi. Shigarsu cikin gidan hankalin sai ya tashi a lokacin da ya ci karo da ɓarnar da aka aikata a cikinsa. Subhanallahi, ɓarayi ne suka shigo gidan ko ‘yan fashi? Ni ma ban sani ba. Ta ba shi amsa tana mai son dakatar da kukanta. Ban gane ba ki sani ba. To mahaukata ne suka shigo suka maida gidan haka ko yaya? Wallahi ban san ko su wane ba. Kawai dai sun shigo sun ƙwace komai namu irin su waya, passport, ATM da duk abin da muka mallaka mai mahimmanci da amfani. Nan ta kwashe komai ta faɗa masa da kuma zargin ko in ce alaƙanta hakan da ɓacewar Dad. Sosai jikinsa ya yi sanyi da jin batun nata. Ashe abin ba na wasa ba ne, ya wuce inda ya aje shi. Don duk a tunanin shi irin ‘yan matsalolin nan ne ƙanana waɗanda zai iya magance su cikin sauƙi. Sannan ya juya ya yi tafiyar shi ba tare da ya jima ba. Tunanin shi gaba ɗaya ya koma kan son gano waɗanda suke da sa hannu a cikin wannan lamarin. Kanshi har zafi ya fara yi, ya kasa gane komi, da haka ya fara ƙoƙarin yakice tunanin a ransa. Ita kuma Shuraima ta samu damar gyara bedroom ɗinsu iya yanda za ta iya. Ko gado ba su samu damar kafawa ba saboda sun ragargaza shi, sai katifa ta ajiye musu a ƙasa suka kwanta. Bai jira komai ba ya cire waya ya kira Eagles Company Furnitures ya sanar da su duk abin da yake buƙata, gami da tura musu address ɗin gidan. Ba su ɗauki lokaci ba sai ga shi sun iso suka fara sabunta kayan gidan da nasu masu nagarta da kuma rahusa. Sai ga gidan ya ɗauki ƙyalli da walwali. Zuwa lokacin har yamma ta yi duk wannan abin da ke faruwa Mom na zaune ba mm ba mm. Duk wani abu da za su buƙata sai da ya tanadar musu da shi, hatta abincin da za su ci sai da suka dafa shi. Shi da Shuraima ya kuma tsaya tsayin daka suka ci shi su duka, sannan ya fara ƙoƙarin tafiya. Zan wuce zuwa masarauta, sai gobe in Allah ya kai mu zan zo sai mu san ta inda za mu fara tunkarar wannan lamarin. Don Allah kar ka tafi, ka tsaya a nan. Na faɗa cikin yanayin rauni da kuma tsoron abin da ka iya faruwa. Har ‘yar ƙwalla ta fara ƙoƙarin zubowa daga idaniyarta. Don't cry mana, haba, sai ka ce ba big girl ba. Barista Shuraima, yanzu faɗa min me kike son in yi miki amma ki bar ni na tafi. Ni dai wallahi tsoro nake ji kamar wani abu zai iya ƙara faruwa. Insha Allah ba abin da zai faru. Mu biyu ne muka zo ni da ƙanina, to yana can masarautar. Tunda muka sauka ya tafi can, kin ga ya kamata ni ma na je in gaishe su. Gobe da izinin Allah zan dawo da wuri, kin ji? Tom shi kenan, Allah ya kai mu. Ta faɗi jikinta na yin sanyi. Kin ga kar ki damu, da na fita ki rufe dukkanin wasu ƙofofi. Ko waye zai buga kar ki buɗe in har ba ki yarda da muryar shi ba. Kai kawai na iya ɗaga masa, amma ba don na so zan bar shi ya tafi ba, sai don ba ni da yadda zan yi ne. Haka ta haƙura tana ji tana gani ya tafi ya bar ta bayan ta ƙara rufe ko'ina na gidan. Wai me yake faruwa ne haka? Na faɗa a karon farko sakamakon addabata da jin sautin numfashin wani da ban san ko wane ne ba kwance a falon, wanda yake nuni da wahaltuwa gami da fama da azaba da yake cikinta. Kamar in share amma zuciyata ta kasa aikata hakan saboda hauhawa da ƙarar take. A hankali na sauko da ƙafafuna ina sanda kamar mai tsoron wani ya ganta, haka nake tafiya. Har na samu na ɗaga labulen da ya yi mana shamaki tsakanina da su. Sai dai wanda na gani a cikin wannan halin ne ya sa na ja da baya da sauri. Ƙirjina na bugawa da sauri da sauri kamar wacce bata yarda da abin da ta gani ba. Haka na sake leƙawa, sai dai ganin da na yi ya kusa faɗowa daga kan kujerar da yake kwance ya sa na yi saurin fita ba tare da na tsaya yin wani dogon tunani ba. Sosai hankalina ya tashi ganin halin da yake ciki, ban ma san ta ina zan fara taimaka masa ba. Na dai yi nasarar mai da shi kan kujerar da yake, da ƙyar ya kwanta daidai. Da gudu na ƙarasa cikin bedroom ɗinsa da nufin ɗauko pillow da blanket don in rufa masa. Hankalina bai ƙara tashi ba sai da na ga numfashin shi yana fita da sauri da sauri, kamar yana barazanar barin gangar jikin shi. Jikinsa sai faman jijjiga yake, wanda hakan ya ƙara razana ni. Ni duka tunanina wai ko sanyi yake ji, shi ya sa na ɗauko pillow da blanket ina ƙoƙarin ɗora masa kansa a kan pillow. Daga nan na bi shi na rufe kamar wacce ya ce Na bi shi na rufe kamar wanda ya ce mata yana jin sanyi. Gani na jikinsa na saki kamar ranshi ya bar gangar jikin shi.
Ya sa na yi saurin buɗe shi. Kamar an ce ɗaga kanki ki gani, na sauke ganina a kan kicin. Inda nan take na gano musabbabin, ko in ce dalilin da ya janyo masa shiga wannan halin. Hayaƙi ne ke fita tamkar gobara ta kama. Da sauri na nufi kicin ɗin domin ganin abin da ke faruwa. Girki ne aka ɗaura, sai dai tuni ya gama ƙonewa har tukunya ta fara baƙi. Da ƙyar na samu na iya sauke tukunyar gami da kashe duk abin da ke kunne a cikinsa. Kana na jawo ƙofar na rufe. Da sauri na koma inda yake, amma har yanzu yana nan a inda na bar shi. Sai ƙoƙarin neman taimakon iskar da zai shaƙa mai kyau yake. Remote ɗin AC na ɗauka na ƙaro ƙarfinta, sannan na kunna fanka sai da na ƙure ta har ƙarshe. Sannan na dawo na buɗe duk wata ƙofa da windows da ke a falon. Duk a tunanina hakan zai taimaka masa, amma ina, har yanzu yana nan a yanda yake, hasali ma har buɗe baki yake yana fafutukar neman iskar da zai shaƙa. Rasa me zan yi masa ne domin gaba ɗaya duk wata basira da dabara ta sun ƙare. Jiki a sanyaye na matso kusa da shi gami da kama hannayena. Na riƙe gam. Na kama hannayensa na riƙe gam ba tare da na iya hassala komai a gare shi ba. Wani abu ne ya faɗo min a rai, sai na yi kamar in aikata sai kuma na kasa. Can wata zuciya ta ayyana min zai fa iya rasa ransa a koda yaushe. Ai kuwa da sauri na yi ƙasa gami da saita bakina. Tare da ƙanƙame hannayena da rufe idanuna tamkar wacce ke tsoron ganin abin da za ta aikata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.
Assalamu alaikum.